To bismillah. Za a tashi fasulun yanta kilo ila tayammum ko?
Na'am.
To bismillahir rahmanir rahim. Fasulun wannan fasali ne wanda za a yi bayani a cikin hukunce-hukuncen taimama. Taimama abu ne wanda shar'anta shi ya zo a Ƙur'ani, an faɗa a suratul Nisa'i, an faɗa ma a suratul Ma'ida.
Na'am.
ينتقل إلى التيمم سفرا وحضرا لأدم
Mukallafi wanda ake buƙata lalle ya alwala kafin ya sallah ko wani abu duk da aka shar'anta alwala saboda shi, yana iya ciruwa, wato ya ƙyale alwalar ya koma ga taimama, daidai a halin tafiya ne ko a halin zama, inda ya zamo ya rasa ruwa. Wanda ya rasa ruwa, ba ruwan da zai alwala da shi, daidai yana zaune a gida ne ba a halin tafiya ba, ko yana matafi, to duk sai taimama ya sallah ko ya duk wani abu da ya kama shi wanda aka ce ba a yin sa sai da tsarki.
أو تعذر استعماله لمرض.
A ko kuma inda ga ruwan, amma kuma yin amfani da ruwan ya gagara, ya wuyata, ta'azzuristi imalihi, wuyatar amfani da ruwan saboda mai limarar, saboda yana jin tsoron yanzu yana lafiya lau, amma yana jin tsoron in yi amfani da ruwan rashin lafiya za ta same shi. To sai ya ƙyale amfani da ruwan ya taimama, ya ƙyale ruwan duk da cewa ga ruwan.
أو خوف زيادته.
Koko a'a, a yanzu din ma bai da lafiya, amma kuma yana jin tsoron yin amfani da ruwan rashin lafiyar za ta ƙaru. To shi ma sai ya ƙyale amfani da ruwan, ma'ana ya bari yin alwala, in ya so ya dawo taimama.
أو تأخر برئه.
Ko kuma saboda jinkirin waraka. Rashin lafiyar tasa, daman akwai rashin lafiyar a jikinsa, akwai rashin lafiyar tare da shi, amma zai iya amfani da ruwa, sai dai in yi amfani da ruwan yana jin tsoron cewa warakarsa za ta jinkirta, kamar an samu likitoci gwanaye ko likita ƙwararre ya faɗa masa cewa in baka amfani da ruwa nan da sati ɗaya za ka warke, amma in kana amfani da ruwa za ka kai kwana 10 ko sati 2 kan ka warke. To shi ma dai a wannan halin sai ya ƙyale amfani da ruwan ya ringa taimama.
أو حدوثه.
Ko faruwar rashin lafiya, kamar yana jin tsoron in yi amfani da ruwa zai mura ko zai zazzaɓi.
أو سقوط عضو.
Ko ya zama yana jin tsoron cewa wata gaba tasa za ta faɗi
لشدة البرد.
saboda tsananin sanyi, ana sanyi, ya ga in yi amfani da ruwan wata gaba tasa za ta faɗi ko za ta daina aiki, za ta lalace. To duk wannan dalili ne na ya ƙyale amfani da ruwa, ma'ana ya ba alwala ya koma ga taimama.
Na'am.
أو عدم مناول.
Ko ga ruwa, shi kansa baya jin tsoron in yi amfani da ruwan wata rashin lafiya za ta faru gare shi, ko warakarsa za ta jinkirta, ko rashin lafiyar za ta ƙaru, amma abin da yake akwai rashin lafiya ce ta hana shi ya je inda ruwan yake. Ga ruwan yana gani, amma ba kafar da zai je inda ruwan yake. To shi ma in ya rasa wanda zai miƙo masa, shine au adamin nawuli, ya rasa wanda zai miƙo masa ruwan, to sai ya ƙyale, ba ya bari har wakaci ya fita bai sallah ba, sai ya taimama ya sallah.
أو آلة.
Ko ya rasa alat ɗebo ruwan, ga ruwan a rijiya, da hannunsa zai iya zuwa gindin rijiyar, amma ba guga. Ko da ga igiya, igiya ba guga za ta ɗebo ruwa? Ai ba za ta ɗebo ruwa ba.
Na'am.
Ko ga gugan amma ba igiya, guga ba igiya zai ɗebo ruwa? Ba zai ɗebo ruwa ba. To shi ma a wannan halin sai ya ƙyale alwala ya taimama.
أو خوف عطش متوقع.
Mutawaqqa'in.
متوقع.
Ko tsoron ƙishirwa da ake sa ran zuwanta, ko da a yanzu baya jin ƙishirwa ko ba a jin ƙishirwa, amma dai nan gaba ana ganin lalle za a faɗa cikin ƙishirwan nan, za a faɗa cikin ƙishirwan nan. Ga ruwa tare da shi wanda zai iya alwala, amma fa in yi alwalar sanda ƙishirwar ta zo ba abin da za a mai da ƙishirwar da shi, ba ruwan da za a sha a yi maganin ƙishirwar. To shi ma sai ya ƙyale Alwala da ruwan, ya ajiye ruwan saboda in ƙishirwar ta zo a yi amfani da ruwan don a tafi da ƙishirwar, don a kau da ƙishirwar.
Walau ala ghairihi.
Ko da a ce ba shi ne zai ji ƙishirwar ba, wani ne, kai ko da ko ba mutum ba ne, ko da ba mutum ba ne, ko da kare ne, in dai karen da yake yana da amfani an yi izini a cikin riƙonsa, kamar karen da ake farauta da shi, farautar da shari'a ta yi izini a ciki, ba irin farautar da nan galibi samari sukan yi ba, wanda ba ta neman abinci ba ce, ta a nuna an isa ce ko ta ai faɗa ko abin da ya kama da haka. A'a, farautar da ake dan neman abinci ko dan gadi. Hakanan ga ruwan tare da shi, amma ana buƙatar ruwan dan a dama kamar fura, furar da ake buƙata lalle sai an sha, ko ana buƙatar ruwan dan a yi ruɗe ko dan a dafa wani abu wanda lalle ya kama sai an dafa a nan gaba, ba yanzu ne za a dafa ba, amma nan gaba. Amma an san in aka amfani da ruwan nan lokacin da huwar ta zo ba za a samu ruwan da za a yi amfani da shi ba, to shi ma sai a ƙyale alwala da ruwan, a ajiye ruwan don a yi wannan ruɗan ko a yi wannan dahuwar da shi.
Walau wajadahu bi waqtin.
Da a ce zai samu ruwan a wakaci,
Law tashagala bi isti'malihi.
Da a ce zai mai da hankali akan amfani da ruwan,
La kharaja al-waqt ad-daruri.
Da wakaci laruri zai fita, wakaci laruri aka ce, ba wakaci muhutari ba.
Mazhab al-magharibati.
Wato amma wannan a zancen da yake ba mashuri ba, a zancen da ya fi shura ma aka ce a wakaci muhutari kadai ake nufi, ba wakaci laruri ba. Dama wakaci laruri wannan aka ce gaba ɗaya sai ya ƙyale ruwan ya taimama kenan.
Na'am.
To aka ce a nan fa mashabul magaribati, mashabar malaman mashaba na yamma,
Luzumuhu.
Shine cewa dole ne da ya amfani da ruwan, ya lizince masa ya amfani da ruwan in ya so sallar tasa ta zamo bayan fitar wakaci. A wajibi ne ya amfani da ruwan, wanda shine Ibn Abdulhakam ya ruwaito daga wasu daga malamansa, fala aƙalla min an yakuna mashhura. Malamai suka ce ƙarancin wannan a ce magana ce mashhuriya, wanda kuma wannan magana ta magaribawa, malaman masabar Imam Malik na yamma, a kanta ma maulanmu Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu yake. Shehu Tijjani ya ce ai abin da yake wajibi a kan sai alwala, in ya so ko da sai bayan wakaci ne zai sallah, to ya sallar da alwala.
Na'am.
Daman dai galibi a masabar Imam Malik abin da malaman yamma almajiran Imam Malik suka rinjayar sai ya zamo shi ya fi ƙarfi a galibi, yanda Nabigatul Qalawi yake faɗa a warajjahu ma shahara al-magariba wa shamsu fil mashriqi laysat gariba. Warajjahu ma shahara al-magariba wa shamsu fil mashriqi laysat gariba.
Na'am.
Galibi suna rinjayar da abin da malaman yamma suka ce shine ya fi shuhura. Ko da yake, ko da aka ce malaman yamma magana su ta fi rinjaye galibi a masaba, ba fa wai dan su malaman gabas na masaba kan wallasa ce ba, a'a, su ma da nasu matsayin. Yauwa, su ma akwai nasu matsayin, irin su Ismailul Bagadadi, su Abdul Wahab Bagadadi, wa zai ce zai kawo musu raini? Ai sun fi ƙarfin nan, su ma malamai ne gagga. To amma masabar malaman masaba na Iraq shine cewa ya taimama.
Wa mazhab Wa kawar Abhari.
Afari ya ruwaito haka, ya kaito shi wa tara hutunisi wa sawabahu alqabisi wa aqamahu iyarun min almudawwanati.
Wa yatayammamu bi jami'i anwa'i wajhi al-ardi.
Ana yin taimama da baki ɗayan nau'o'in fuskar ƙasa, in dai ƙasar ce, wato in dai daga juz'in ƙasar ne, kamar turɓaya ce ko rairayi ko dutse,
Tasalli.
Har dutsen da yake tsandauri.
Wal ma'adini.
Hakanan ma'adinoni kamar kanwa, in dai a inda take ne.
A iya wanda yake wajen da ake haƙar kanwa ya iya taimama a wajen, ba wanda yake an cira ba.
ما لم تتغير عن أصلها.
Matuƙar dai bata sauya daga asalinta ba. Idan ta sauya daga asalinta, wannan ba a yi taimama da ita ba.
ويلزم العادم الطلب.
To ko a tashi nan lokacin yayi ko tara ta to wal zamul adima talab.
اللهم
صل على سيدنا
محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah.
وشهروا ما شهرت مغاربة، وشهروا ما شهرت مغاربة.
ورجه ما شهر المغاربة والشمس في المشرق ليست غاربة.
نعم.
ورجه ba ka da manzumatul mu'tamadi ne? Nazmul mu'tamadi ba ka da shi? Ka ji wajen su ma sabo suka yi tabbana fotar muna sabo. Na'am.
Kamar yanzu ana tafiya a mota, to motar misali za ta buƙaci lagiyar zai buƙaci ruwa, to shi ma ko da in an za ta buƙaci ruwa a iya taimama a bar ruwa.
Ƙwarai kuwa, in ya zamo tafiyar a motar ta kama, yawwa, ana tafiya a mota, ya zama motar tana buƙatar ruwa, amma ga ruwan da za a yi alwala, amma in an alwala da shi ba za a samu wanda za a sa a motar ba. In ya zama ba a sa a motar ba zai zamo ta kasa ko abin da ya kama da haka, ya zama kuma an buƙaci tafiya, a yi abin da yake wajibi sai a ƙyale alwala da ruwan a ajiye don zubawa a mota.
To akaramar idan ya zamto kamar shi a lagiretan motar da za a zuba ruwa, ana sa ran in an je wani waje za a samu ruwan da za a zuba, nan kuma ga ruwan alula wanda alula kawai zai isa a yi, ba zai isa a zuba a lagiretan. To a wannan lokacin sai ake kan kila wakalan ba tabbacin an je can lalle a samu ruwa.
Eh, ai abin da yake shi ma sai a ƙyale zubawa. Sai a ƙyale yin alwalar a zuba ɗin.
Na'am.
Yawwa, tunda ta yiwu in ba a zuba ɗin ba, ba a samu a can an zuba ba, motar a ce za a ci gaba da fiya da ita ta lalace.
Na'am.
Eh, ta in ta lalace suka make a jeji komai na iya samun su. Kaga ko ai a fidda rai ya zama wajibi ko?
Na'am.
Na.
An yura fawahishan yartakab fi zahirin wa walaha jitanibu.
Bi an yura ta fuskar a gan shi fawashen yartakibu, yana aikata abin da yake ba daidai ba fi zahirin, a zahiri. A zahiri sai a ga ka bayyana abin da ba daidai ba, wa hawa laha mustadibu, alhali shi mai nisanta ta ne. Akwai a cikin waliyai na Allah wanda Allah ya so ya ɓadda shi daga ɗan adam, sai ya zamo waliyin nan ya bayyana ga ɗan adam cewa yana aikata abin da ba daidai ba, alhali a haƙiƙa ba aikatawa yake ba.
Na'am.
Yawa, alhali a haƙiƙa ba haka yake aikatawa ba. In ka koma Ribahu za ka ga misalai na irin wannan da aka an kawo misalai da yawa na irin wannan wanda ya bayyana kamar aikin ba daidai yake ba, alhali a haƙiƙa ba wai ba daidan yake aikatawa ba, daidan yake aikatawa. Akwai wanda malamin sa shehin nasa ya ce, "Oh, ai kai ba so na kake ba." Ce, "A wala ina son ka." Sai jawo, kana so na kai, anya ba faɗa kake ba? Ce, ina son ka. Ce, to shikenan, bara zan faɗa ma wani abin da za ka yi, ka je za ka tadda mahaifinka da mahaifiyarka a kan gado suna tare, ka saro kan mahaifinka kawo mun maza maza. Sai ce an gama. Ya je ko ya saro ya kawo. Sai ce, kai na wasa kawai za ka je ka saro kan mahaifinka, kai wani iri ne? Ya ce, duk inda ka faɗa min ba wasa a maganarka. Yayin da aka duba sai aka ga ashe ba mahaifin nasa ba ne, ashe mahaifiyarsa na ɓanna ne. Don to la tuhallilu bil asi, kakwai aswaki da itacen asu, wal raihani ko itacen raihani shine kamar shuwaka, wal kasabi ko kara, kamar kara na dawa, kamar rake, duk wa'annan ba daidai ba ne a yi aswaki da su. Fa innahu yursul akalata, yana gadar da Tsutsa haƙori ko cinyewa haƙori, yayin ko cinyewa haƙori. To alhamdulillah, fatiha ɗaya, salatul fatiha uku.
Amin.
اللهم هب لنا الأمل بما علمتنا.
آمين.
علمنا ما ينفعنا.
Amin.
وانفعنا بما علمتنا.
آمين.
اللهم اصرف عنا كل وباء وبلاء.
آمين.
اللهم افتح لنا. اللهم يسر لنا الأمور.
آمين.
ونجنا من جميع الشرور. وبارك لنا إنك على ما شاء. اللهم أسر لنا العاقبة وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة.
Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والهاتم وأسبنا ناصره والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر البلاد العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله.
Alhamdulillah.